بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar makon da ya gabata, ina mana farin ciki da murna shigowar wata na Sha'aban mai albarka. Yan uwa musulmi, a yawaita istighfari kuma a yi hattara, a yi taka tsantsan da sabawa Ubangiji. Muna murna Allah ya kawo mu, Allah ya kai mu cikin wata Ramadanu mai albarka. Yan uwa jama'ar musulmi, yawan kisan kai ya yi yawa cikin al'umma, amma hadisi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ya riga ya faɗa mana. Annabi ya ce, ina jin tsoron kashe-kashe a cikin sabai. Suka ce, ya Rasulallahi, muna kashe kafirai kaza, muna kashe kafirai kaza. Annabi ya ce, a'a, za ku dinga kashe junanku ne ku masallata. Suka ce, ya ma'aikin Allah, wa fina kitabullahi, littafin Allah Alƙur'ani yana tare da mu? Annabi ya ce, littafin Allah Alƙur'ani yana tare da ku, kuna karanta shi ma, kuna karanta littafin Allah. Ya Rasulullahi, muna da hankali? Annabi ya ce, a'a. A lokacin Allah zai ɗauke hankali daga masu hankalin, su yi abin da za su yi, na wuta ya tafi wuta, na aljanna ya tafi aljanna, kuma a zo a yi da na sani. To kada mu ɗauka cewa a Najeriya ko a unguwarku. Ku duba abin da yake faruwa yanzu a Sudan. Allahu akbar. Babban musulmi ne da babban musulmi, amma babban kwabo, manyan kwabo suna kashe juna, sun zama sababin kashe juna, sun zama sababin kashe 'yan uwa masallata. Manzo Allah ya yi gaskiya. Annabi yana cewa idan musulmi biyu suka haɗu da juna suna faɗa, mu ɗauki 'yan daba, wannan masallaci ne, wannan ma masallaci ne, wannan ya ɗaga takobi ko mashi ko wuƙa ko barandami, wannan ma ya ɗaga, wannan ma ya ɗaga. Annabi ya ce wanda aka kashe da wanda ya yi kisan duk 'yan wuta ne. Suka ce, ya ma'aikin Allah, za mu taimaki wanda aka kashe, ai wanda shi wanda ya yi kisan za mu taimake shi, to yaya kuma shi wanda aka kashe? Annabi ya ce shi ma da ya samu dama da ya kashe ɗan uwansa. Takobin da suka ɗaga ko makami, wannan ya ɗaga, wancan ma ya ɗaga, to dukkaninsu gaba ɗaya annabi ya ce ‘yan wuta ne. ‘Yan uwa musulmi, mu daina ɗaurewa masu kisan kai gindi. Lauyoyi musulmai su ji tsoron Allah, masu shari'a musulmi su ji tsoron Allah, alhamdulillah, 'yan sanda musulmi su ji tsoron Allah, security da kowa wanda yake da hannu akan irin wannan, mu ji tsoron Allah. Kar mu ɗaura gindi musulmin da ya kashe ɗan uwansa musulmi, kada mu ɗaure gindi a sake shi. Idan an sake shi a nan duniya, ranar alkiyama ba zai fita daga wuta ba wallahi har abada. Kuma da nassin Alƙur'ani, taimakon da za mu yi wa wanda ya kashe ɗan uwansa musulmi, mimar taimakon idan an kama shi an kai shi kotu, a yanke masa hukuncin kisa, ‘yan uwa da masoyansa hamma maƙiya a kashe shi, an ɗauke masa nauyin kisan da ya yi wa ɗan uwansa musulmi. Kuma ƙila kafin a kashe shi ya yi istighfari da makamantan wannan. Amma in shari'a ta sake, ana maimaitawa, masu abokai, siyasa ta da makamantan wannan, aka sake shi, wallahi in yi sadu da Allah ba za su rabu lafiya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadisin Ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fid dima'i. Farkon abin da za a fara shari'a ranar alƙiyama, shari'a kisan kai. Wannan ya kashe wannan, waɗannan sun kashe waɗancan. Matar aure ta kashe mijinta, miji ya kashe matarsa. Aboki ya kashe abokinsa, abokin kasuwanci ya kashe abokin kasuwancinsa. Wani ya ba da amana, kana gudun kar wani abu ya tashi ka kashe shi. Wallahi in aka a kotu, wallahi ranar kiyama Allah ba zai sake. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah sun ruwaito wannan hadisi. Imamun Nisa'i a nasa ice a walin ma yuqda bainan nasi fi dima'i, farkon abin da za a yi wa mutane hukunci ranar alƙiyama, kashe-kashe, kisan kai, kisan kai da gangan. Akwai hadisi na Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawuda da Nisa, Annabi ya ce, ijtanibu sab'a mubiqatin, ku nisanci manyan zunubai guda bakwai. Aka ce, ya ma'aikin Allah, su wane ne wannan manyan zunubai ne wannan? Annabi ya ce, ashirku billahi, haɗa Allah da abokin tarayya, tsafi, wa sihiru, da yin sihiri, wa qatalin nafsin lati harrama Allah illa bil haqqi, da kashe rai, ka kashe ɗan uwanka ba gaira ba dalili, saboda duniya, saboda saɓani ko saboda auratayya ya kasa ka da makamantan wannan, ka kashe shi, wallahi tallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a duniya ta gushe, duniya, wannan duniyar ta gushe a wajen Allah ya fi sauƙi da kashe ran musulmi, a zubar da jinin musulmi ya mutu. Wace ce duniya? Kai kanka kazarka ko namanka ka ɗauka kasa a baki, waye bai ce duniya a wurin Allah? Barra'u ɗan Azib, Allah ya ƙara masa, ya ƙara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la zawalid duniya ahwanu alallahi min qatlin muminin bighairi haqqin. Wallahi duniya ta gushe, duniya ta gushe gaba ɗayanta, wallahi ta fi sauƙi a gurin Allah da zubar da jinin musulmi mumini. Imam al-Baihaqi da Asbahani suka ce, sun ƙara, law anna ahli samawatihi wa ahli ardihi taraku fi dammi muminin la'akabahum Allah fi nari. Da mutanen sama da ƙasa za su haɗu, wallahi da akan jinin musulmi, Allah sai ya kifa su a cikin wutar jahannama. Wannan ya fi sauƙi. Ya kamata 'yan uwa musulmi mu yi hattara da rayukan 'yan uwanmu. Wallahi al'azimi, wallahi al'azimi, wa rabbul ka'aba, wallahi kada ka yadda a dalilin da jinin wani, a dalilin siyasarka, a dalilin mulkinka, a dalilin dukiyarka, a dalilin makarantarka, a dalilin karatunka, a zubar da jinin wani. Wallahi ba za ka gamu da Allah garau ba. Ibn Majah a cikin littafinsa daga hadisin ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya bil Ka'aba. Ya ce na gani da ido na manzon Allah yana kewaye Ka'aba. Annabi yana cewa, bai mafi daɗin ƙanshinki Ka'aba, bai mafi girman darajarki ya ke Ka'aba, da darajarki da ɗaukakaki, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Ka'aba, na rantse da girman wanda ran Muhammadu yake hannunsa, shine Allah. Na rantse da girman Allah, lahurmatu muminin inda Allahi, alfarmar mumini masallaci a wajen Allah, hurmatiki, wallahi ya fi alfarmaki a gurin Allah. Malihi wa damihi, dukiyar mumini da jininsa Wallahi matsayinsa a gurin Allah ya fi alfarmaki ke Ka'aba. Yan uwa, duniyan nan ita muke kalla mu ci Allahu akbar, amma Annabi ya ce matsayin mumini, alfarmarsa a wajen Allah, ransa da dukiyarsa a gurin Allah ta fi alfarmaki ke Ka'aba. Kai ba musulmi ba, a'a, Kirista ko ba ma guje ko ba Yahudi, maƙocinka, wannan Kirista ne, wannan ba Yahude ne, wannan ba ma guje ne, ba shi ma da addinin, maƙocinka ne a ofis, maƙocinka ne a kasuwa, maƙocinka ne a tafiya, maƙocinka ne a menene. Ga saƙo daga manzon Allah, ba ma masallaci ba. Abdullahi dan Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala mu'ahadan lam yar ra'ihatul janna. Duk wanda ya kashe Kiristan amana, ba Yahudan amana, ba magujan amana, Annabi ya ce ba zai samu ƙanshin gidan aljanna ba. Ba ma musulmi ba. Maƙocinka Kirista, gidanku ɗaya, ga ɗaki ga ɗaki. Maƙocinka Kirista, Yahudu, ba ma guje, ga ofishinka ga nasa. Maƙocinka Kirista, ga rumfar kasuwa ga tasa. Maƙocinka ga kaza ga kaza. Wallahi Annabi ce ba za ka samu ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha yujad min masirata 40 aman. Ƙanshin aljanna ana samun sa in daga tafiyar shekara 40, amma wallahi wanda ya kashe Kiristan amana ba zai samu ba. Ba makami ya ɗauko yayyo kanka ba. Kawai don kuna zanga-zanga sai ka je ka same shi da rumfarsa a kasuwa, don yana sa kaya a bakin titi, ka ɗebe maka kaya kana ganima, ka ɗau makami ka kashe shi, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya gaya mana wannan fa, ina magana akan wanda ba musulmi ba. Ina ga musulmin da ya ɗaga makami ya kashe ɗan uwansa musulmi, shi kuma yaya kake ganin Allah zai maka? Imam al-Baihaqi sai fitar daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, kashe wani mutum a Madina zamanin Annabi Muhammad. San wanda ya kashe mutumin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fasa da Nabi sallallahu alaihi wasallama minbar. Manzo Allah sai hau kan minbari, yace: ya yi nasu, ya ku mutane, a kashe mutum ɗan uwa ina cikin ku, ni Rasulullahi, ku kashe wani a cikin ku ina tare da ku? Wallahi Annabi ya ce lawajtama Ahlus sama'i wal ardi, da mutan sama za su haɗu da mutanen ƙasa, ala qatl mri'in, su haɗu akan kashe mutum musulmi, la'azabahumullahu, Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi sai Allah ya musu azaba. Annabi ne ya faɗo da kansa. Ya kamata yan uwa musulmi mu yi hattara da zamani, wallahi mu yi hattara da zamani, mu yi hattara da ɓacin rai, mu yi hattara da Iblis shaidani. Akwai wani hadisi na Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda shi ma Imam al-Baihaqi ya fitar a nasa littafin. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man a'ana ala qatalin muminin, wanda ya taimaka wajen kashe mumini, sai ka ce gashi can, shi yanzu ya wuce, maza maza kai ƙoƙari, walau bi shaɗari kalimatin, ko da da guntuwar kalma, laqiyallaha makatuban baina ainihi ayisun min rahmatullahi. Sai ka taimaka wajen kashe musulmi, kamar ka ce uk tul uk tul, kashe shi, sai ka ce uk, kafin ka ƙarasa tul ɗin aka kashe shi.
Allah ranar kiyama, Allah ya yanke maka ƙauna daga rahamarsa. Baka ce tul ɗin ba, kashe, kashe, buga, buga, sai ka ce bug, wato buga kafin ya buga ɗin sai ya kashe. Kun yi tarayya tare da wannan mutumin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴan uwa, ya zami da jinin musulmi? Wanda ya kashe musulmi, wata ta zo gurin manzo Allah, ya Rasulullahi, na yi zina. Na yi zina, tsarkake ni. Annabi ce tafi kiya dawo. Ta tafi, ta yi ciki, sai ta dawo. Rasulullahi, annabi ce tafi ki haihu. Ta je ta haife, ya ce tafi ki shayar. Ta tafi ta shayar, ta zo da yaron. Annabi ya ce wa zai ɗauki wannan yaron? Wani shi, ya Rasulullahi, ina so. Annabi ya ce a je a jefe ta. Aka je aka yi rami aka jefe ta, aka yi ta surutu, babba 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 babba. Annabi ya ce yawa, annabi ya ce a kawo ta mata sallah. A'a, ta yi zina, ta yi cikin shege, ta haihu, annabi ya mata sallah bayan an jefe ta? Ce ya Rasulullah, ya kai mata sallah. Annabi ya ce ai ta tuba, tuban da za a raba wa mutane 70 irin na Madina sun ishe su. Ita ce ta kawo kanta, ba kama ta ma aka yi ba. To tunda ta kawo kanta ta yi ikirari, sai a yi mata haddi. To wanda ya yi kisan kai, 'yan sanda suka zo da shi nan, ɗan sanda bayi da kotu, shi kamo mai laifi yake sai kai wa kotu. To mai kotun ya ji tsoron Allah, alƙalin. Lauya da zai ɗauka, ko da yake an ce wai demokuraɗiyya ce, akwai human right, ina magana ne ta musulunci, ba ruwana da human right. Ina magana ne ta musulunci. I'm talking to you, sorry, ina magana da kai ne akan matsayinka kai musulmi, alƙali ko mai shari'a. Maganar lauya a ajiye ta a gefe. Annabi ya ce ai ta tuba tunda ta kawo kanta ta yi zina, mun jefe ta. Annabi ya ce ta yi tuban da za a raba wa mutan Madina 70 da ya ishe su. Annabi ya ce a aljanna. Saboda ta riga ta yi istighfari, kuma sahabiya ce don ta ga annabi, ta fi ka daraja. To haka nan wanda ya kisan kan aka kama shi gurin shari'a, ya tabbatar ya yi, in ya ƙi ikirari ma shaidu suka tabbatar ya yi, ga shaida. To ‘yan'uwansa in suna son sa da alkhairin lahira, abokansa in suna son sa da alherin lahira, ita da ta kashe mijinta ana son ta da alherin lahira, shi da ya kashe matarsa ana son sa da alherin lahira, shi da ya kashe abokinsa ana buƙatarsa da alherin lahira, ku bari a kashe shi. A'a. Yan uwa musulmi, ai hattara, bari a kashe shi, an hutar da shi wannan abin da ya duniya, saura kuma ya istighfari abin da ya tsakaninsa da Ubangiji. To yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale mu ba. Wallahi kar ka yadda in kana neman gofi sha sha sha, wanda ya tafi da duniyarsa, ya tafi da lahirarsa don duniyar wani, wanda ya tafi da lahirarsa don duniyar wani, wani da zai ɗan baka ɗan abin da bai kai ya kawo ba, 10,000, 20,000, har ma miliyan 1, ka je ka kashe, kana murna kana tsalle. A'a, farauta kuka tafi, sai faɗa ya kama ku. Da faɗa ya kama ku shikenan ka ɗau makami ka kashe ɗan uwanka. Wayyo Allah, kai hattara.
Wa man ya ko in gaya maka ne aya ta Qur'ani wadda Allah ya yi wa mai kisan kai tambarin bala'i. Yadda kasan ɗan sanda na samun girma a nan kafaɗa, ko soja ko custom ko immigration. Wanda makami ka kashe ɗan uwanka da gangan, Allah khalidan fiha, kuma aka dawwama a wutar. Wa ghadiballahu, Allah ya yi fushi da kai kisan, wala an azaba mai girma. Ka maka hadisi na ƙarya ne, ga abin da manzo Allah ya faɗa a hadisi, ga abin da Alƙur'ani ya faɗa. Ƙur'ani ya faɗa. Ibn
Abbasin, Allah ya ƙara musu yadda.
Mutum
Dan Abbas ya ce sai ya sake akwai ga mai kisa. Allah ya kiyaye kiyaye bayan
Fili albarka muna bawan Allah iyalansa gaba ɗaya aka bashi fanko. Allah ya sa su zama masu ceton kiyama waɗannan yara. Kiyaye don albarka Muhammadu. Allah
Goma da su cikin wannan jiha.
Mota
Mota, mota, mota ana kawo.
Allah ta rayuwar 'ya'yanmu wanda suke turo mana ƙwayoyin nan da dillalansu, Allah ka shirye su. Allah musu barka wa ta'ala ya yi musu wannan shaye-shaye. Ka shirye mu gaba ɗaya don albarka annabi Muhammadu. Waɗanda suke saidawa ma, Allah sana'a, ko da yake suka ja kansu sana'ar da suke yi, Allah gafarta mana, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Sai mako na gaban Allah yadda. Ta ma yasifun wa salamun alal mursalin wal alamin.